Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka samu kan mita 16 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Ga kanan labarin kamar yadda muka same su. A cikin labaran za ku yi cewa gwamnatin Nijar ta ba da sanarwar 'yan ta'adda sun kashe mata sojoji 23 a wani harin kwanton ɓauna. Sannan likitoci a Kenya sun shiga wato kwanaki 7 da yajin aiki bisa abin da suke cewa gwamnatin ƙasar ta gaza cika musu alkawarin da ta ɗauka. Sannan ƙasashen Rasha da China sun hau kujerar naƙi kan daftarin tsagaita wuta a yankin Gaza da Amurka ta gabatar a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Karan farko tun bayan juyin mulki a Nijar a watan Yuli, gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da mutuwar dakarunta 23 a wani hari da 'yan ta'adda suka kai musu a ƙaramin sansaninsu da ke gab da iyakar ƙasar da makwabtanta Mali da Burkina Faso. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
A wata sanarwa da ba safai sojojin na Nijar suka saba fitar da makamanciyar ta ba, ta rawaito ma'aikatar tsaron ƙasar a jiya Alhamis na tabbatar da mutuwar sojojin 23 akan iyakar ƙasar da ƙasashen Mali da Burkina Faso a hare-haren da 'yan ta'addan suka kai na ranakun Talata da Laraba. Duk da yadda sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar ta Nijar da ke yankin Sahel cikin watan Yulin da ya gabata, hare-haren da ƙasar ke gani na tsawon shekaru 8 daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ya ci gaba da tsananta, duk da cewa sojojin da ke mulki ba su fiye bayyanawa ba face a wannan karan. A cewar sanarwar, 'yan ta'addan su fiye da 100 sun yi wa sojojin na Nijar kwantan bauna a tsakar daji, wanda ya kai ga musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu, kuma su ma dakarun sojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'addan har guda 30. Sanarwar ta ce lamarin ya faru ne a tsakanin yankin Toge da Bankilare, inda 'yan ta'addan suka dasa bama-baman gargajiya da kuma wasu motoci da suka ajiye a gefen hanya bayan ɗana musu bam.
Gwamnonin jihohi 16 a Najeriya sun miƙa rahoton nuna goyon bayansu ga kafa 'yan sandan jihohi a Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Ƙasar. Sannan sun kuma ba da shawarar a gudanar da sauye-sauye a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda yin hakan zai ba da damar kafa 'yan sandan na jihohi. Rahotanni daga cikin takardun da aka samu a taron Majalisar Zattaswa da ƙasar karo na 140, wanda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya jagoranta a fadar gwamnatin ƙasar Abuja a ranar Alhamis da ta gabata. Mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban kasan kan harkokin yada labarai Stanley Nkwocha ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya wato ya sanya wa hannu a ranar Alhamis da ta gabata. A cewar sanarwar, Majalisar Zartaswar ta ƙasa tana sauraron rahotanni daga sauran jihohi 20 na ƙasar domin duba wannan lamari. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana kuɓutar da fasinjoji 14 cikin 18 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kan hanyarsu ta zuwa Funtuwa a jiya Alhamis. Kakakin rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya yi mana ƙarin bayani.
Wasu ɓata garin ta'adda ɗauke da muggan makamai, misali bindiga ƙirar AK-47, suka tara hanya inda suka tara wata motar KTSTA ɗauke da fasinjoji daga nan birnin jihar Katsina wanda suke kan hanyar ta zuwa Funtuwa. Da zuwan su wani ƙauye da ake kira da Gidan Kifi wanda ke kan hanyar Kankara zuwa Marabar Kankara, inda suka yi yunƙurin garkuwa da waɗannan mutane da ke cikin wannan mota. A da samun wannan bayani, ba da ɓata lokaci ba, jami'an 'yan sanda haɗin gwiwa da jami'an sojoji da kuma 'yan Community Watch Corps sun garzaya wannan guri domin suka yi ɗauki, inda suka yi samu musayar wuta tsakanin su da wa'innan ɓata gari, kuma alhamdulillahi muka yi nasarar kubuto kimanin mutane 14 a cikin 18 da motar nan take ɗauke da su. Halin yanzu jami'an suna nan cikin wannan daji ana fafutukar ƙoƙarin yadda za a yi a kubuto da sauran mutum huɗu da suke hannu wa'innan ɓata gari.
Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina kenan, Abubakar Sadiq Aliyu. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ci gaba da zama a yankin Okuama har sai ta gano mutanen da suka kashe mata jami'anta 17. Manjo Janar Abdulsalam ya jaddada cewa babu wata fargaba ko kuma wato da take yi da ko bita da kulli da ƙarairayi da za su janye hankalin dakarun daga cimma manufofinsu da suka sanya a gaba. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta ce dakarunta ba za su fice daga yankin na jihar Delta ba har sai an gano mutanen da suka yi wa jami'anta 17 kisan gilla a makon da ya gabatan.
Kwamandan rundunar ta shida da ke ƙarƙashin rundunar ta wato ko ta kwana a kudu maso kudancin Najeriya, Manjo Janar Jamal Abdulsalam ne ya bayyana haka a ranar Alhamis da ta gabata lokacin da shugaban hukumar raya yankin Niger Delta Samuel Ogbuku ya ziyarce shi a Fatakwal. Sanarwar da rundunar sojin ta Najeriya ta fitar a ta ambato Manjo Janar Abdulsalam yana cewa hafsoshin sojin ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya ba su umarnin gano wato makaman da aka yi amfani da su wajen gudanar da wannan ɗanyen aiki. Sakamakon matakan da Babban Bankin Najeriya ke ɗauka na farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar na Naira, a yanzu haka ana siyar da dalar Amurka ɗaya akan Naira 1332 a kasuwar canji. Ko hakan zai warware matsalar da ƙasar ke ci gaba da wato ke ciki sanadiyar faɗuwar darajar Naira? Ga Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Ya zama dole a yadda hukuma ta yi amfani da wannan dama farashin yake sauka, ta sake sa ido a kan mutanen da masu saya da siyarwa, masu shige da fice da wajen Najeriya su shigo da kaya cikin ƙasa domin a samu kaya masu sauƙi, farashi mai sauƙi. Kuma ina gani kamar gwamnati ta fara ɗaukan matakai wanda zai kawo a ƙarshen wannan matsala, kuma za a fara samun sauƙi na wannan canjin kuɗi. To amma fa ba za a iya wannan ba domin gwamnati ba za ta ci gaba da karɓan bashin kuɗaɗe tana tallafa darajar naira ba, kuma ba za a ci gaba da riƙe darajar naira haka kawai ba. Dole sai an sake ɗaukan matakai na gina tubalin tattalin arzikin Najeriya ta masana'antu, ta aikin noma, ta ma'adanai, ta samar da ayyukan yi wa mutanen ƙasa da sauran hanyoyi na raya ci gaban ƙasa.
To, Dr. Isa Abdullahi kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. Likitoci a Kenya sun shiga kwanaki 7 na yajin aikin gama gari da suka fara wato a faɗin ƙasar, bisa zargin gwamnatin ƙasar da gaza aiwatar musu da alkawuran da ta ɗauka na yarjejeniyar da aka rattaba wa hannu a shekarar 2017. Bayan yajin aikin kwanaki 100 da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a asibitoci. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Gamayyar ƙungiyoyin likitocin ƙasar ta Kenya sun ce sun shiga yajin aikin ne domin sha'anin walwalarsu da kuma gazawar gwamnati wajen ɗaukar ƙwararrun likitoci 1,200 aiki. Shugabannin ƙungiyar sun ce likitoci 4,000 ne ke yajin aiki duk da umarnin da kotun ma'aikata ta bayar na dakatar da yajin aiki domin samun damar tattaunawa da gwamnati. Amma likitocin sun ce sun yi watsi da umarnin kotun kamar yadda gwamnati ta yi watsi da umarnin kotu har sau uku game da ƙarin albashin ma'aikata tare da maido da likitocin da aka dakatar aiki. A shekarar 2017 likitoci a asibitocin gwamnatin Kenya suka gudanar da yajin aikin kwanaki 100 mafi daɗewa da aka taɓa gudanarwa a ƙasar domin neman ƙarin albashi.
Ana sauraron shirin ne daga sashen Hausa na Radio France International. A wannan Juma'a ake kammala yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Senegal, ƙasar da rikicin siyasa ya auku a cikinta a baya-bayan nan, wanda ya gaza yin mummunan tasiri, wato yadda ya yi mummunan tasiri a kanta duk wadda jan hankalin duniya da akan wannan lamari. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce kimanin mutane miliyan 7 ne suka yi rajistar kada ƙuri'a a zaɓen da 'yan takara 19 da suka rataba wato suka raba rana. Masu sharhi da dama sun lura da yadda duk da rikice-rikicen siyasa da suka taso ba a samu wani tashin hankali da ya taka wa shirin zaɓen wato birki ba. Dr. Muktar Bello na Jami'ar Bayero a Kano kenan ya yi mana tsokaci a kai.
Ai su idan ka kalli dama mutanen Senegal, ai mutane masu zan zaman lafiya. Kuma dama abin da ake ta hankoro bayan duk gaba ɗaya wannan zanga-zanga da aka yi wadda ta yi muni har ta aka samu kone-kone da asarar dukiyoyi. Ai burin su dama cewa su tilasta wa shi Macky Sall ɗin ya haƙura da wannan muradin nasa da suke wasu da ke 'yan siyasa suke ganin kamar yana ƙoƙarin ko yunƙuri ne don ya ɗaga likafar shi gwamnatinsa, wato abin da ake kira ya tazarci ganin shi sa suka tsaya suka yi wani. Amma tunda har ita kotu ta yi abin da ya dace, ta tilasta wa shi Macky Sall ɗin ya haƙura, so kaga jama'a dole su yi alfahari da wannan, kuma shine ya jawo abin da ya sauƙar da wannan duk zafin da aka samu, kuma zuciyar mutane ta yi laushi yadda har aka zo aka gama shi wannan yaƙin abin nan neman zaɓen lafiya ba a tare da an samu wani a tasgaro.
Shugaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan ƙudurin da aka cimma a shekarar 2005 kan Sudan, John Cook Hwang ya ba da wani rahoto game da karuwar tashe-tashen hankula da fararen hula suke fuskanta, musamman a yammacin Darfur da kuma da suka yi burus da takunkumin hana shigar da makamai a wannan yanki. Jakadan Koriya ta Kudu wanda ke shugabantar kwamitin sulhu da aka kafa bisa ƙuduri mai lamba 1591 ya yi wa ƙungiyar mai wakilai 15 bayani kan ayyukan da suka gudanar daga ranar 13 ga watan Disambar zuwa wato zuwa yanzu, game da fitar da rahotanni na shekara ta 2023 da karɓar rahoton ƙarshe na kwamitin Sudan a ranar 22 ga watan Disambar shekara ta 2023 da kuma rahotonsa na uku a ranar 23 ga watan Fabrairu na
RFI.
Ana sauraron labarin ne daga sashen Hausa na Radio France International. Muna buƙatar wani mataimakin gaggawa, wato matakin gaggawa da zai tsagaita wuta tsakanin mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya wani sharaɗi ba da kuma samar da taimakon agaji cikin gaggawa, wadda a yanzu haka al'ummar Gaza na cikin halin wato tsananin yunwa da rayuka da ake rasawa ba da wato ba da dama wato tare da ba da damar shigar da kayan agaji zuwa Gaza cikin gaggawa ta kowace hanya yana da matuƙar muhimmanci. A kowace rana ana buƙatar motocin kai kayan agaji aƙalla guda 500 da suka shiga gasar wato yankin na Gaza ta ƙasa. Hukumar binciken albarkatun ƙarƙashin ƙasa ta Amurka ta bayyana cewar an samu wata girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.4 a ƙasar Indonesia kusa da tsibirin Java Island da ke babban birnin ƙasar Jakarta a yau Juma'a. Girgizar ƙasar ta hanyar al'ummar da ke wannan yanki wato sun ta sanya al'ummar da ke wannan yanki tserewa daga inda suke na matsugunansu zuwa wani yanki bisa wannan iftila'i. Girgizar ƙasar ta shafi yanki mai tsawon kilomita 8 bayan tsibirin wato har zuwa wato gabar da ke kusa da tsibirin Baiwan da misalin ƙarfe 5 na yammacin wannan rana. Ukraine ta ce jarin wato karin hare-haren makamai masu linzami fiye da 100 da Rasha ta kai mata cikin wato daren jiya sun yi sanadin mutuwar akalla mutane uku tare da jikkata wasu 14. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da ta fitar a wannan Juma'a, rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta samu nasarar kakkaɓo makamai masu linzami 92 daga cikin 151 da dakarun Rasha suka harba da zummar lalata muhimman ababen more rayuwa a sassan Ukraine ɗin. Gagarumin farmakin da ta ce shine mafi muni da Rashan ta kai kan muhimman kayayyakin na buƙata tun bayan barkewar yaƙi tsakaninsu a watan Fabrairun shekarar 2022. A nata ɓangaren, hukumar kula da samar da wutar lantarkin Ukraine ta ce dam ɗin ƙasar mafi girma na daga cikin muhimman wuraren da farmakin makamai masu linzamin ya shafa, ko da yake an yi sa'a madatsar ruwan bata fashe ba. Sai dai kimanin mutane miliyan 1 ne suka rasa hasken wutar lantarki. Daga ɓangaren Rasha kuwa, gwamnan jihar Belgorod da ke kusa da iyaka ya tabbatar da mutuwar mutum guda sakamakon hararen da sojojin Ukraine su ma suka kai don mayarwa da Rasha martani.
A ƙasar Haiti, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙara ganin an cimma zaman lafiya da kuma samar da gwamnatin riƙon ƙwarya, ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai na ci gaba da tsawaita zamansu a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
A ƙasar ta Haiti, a wani lokaci da ake ci gaba da tattaunawa kan hanyoyin samar da gwamnatin riƙon ƙwarya, ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai na ci gaba da tsawaita zaman su a babban birnin ƙasar, wato Port-au-Prince. Ulrika Richardson, jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan ƙasa, ya faɗa a jiya Alhamis yayin wani taron manema labarai na bidiyo daga Haiti, yana mai bayyana yanayi na mai matuƙar tayar da hankali ganin lamuran da ke faruwa a wasu unguwanni na babban birnin ƙasar. Jama'ar ƙasar na rayuwa a wani yanayi na barazana, ƙungiyoyi ɗauke da makamai ke kula da sufuri, a lokuta akan je harbi na bindiga a wasu unguwanni. Yawan mutane sun tsere daga unguwannin. Wasu rahotanni na daɗa nuni ta yadda waɗannan ƙungiyoyi ke cin zarafin jama'a, kisan kai, fyaɗe da sace-sace da kuma neman kuɗin fansa. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta Haiti ta sanar da yammacin jiya Alhamis da mutuwar shugaban 'yan ƙungiyar Tigreg wanda ya tsere daga gidan yari a farkon watan Maris.
An gaishe da Abdullahi Isa.